Tanbihun ham fi raddi ala man i'taqada anna ziyarata tunafi tauhid. Yace jan kunne da jan hankali mai muhimmanci da raddi ne ga wanda yake tsammanin cewa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana cin karo da tauhidi ko tana saba wa tauhidi. Sai yake cewa wa amma takhayyulu ba'd al-mahrumin anna man'a az-ziyarati aw as-safar ilayha min bab al-muhafazati ala at-tauhid. Yace amma tunanin waɗansu waɗanda suke mahrumai ne, an haramta musu samun falala da samun rahama da samun yafiya da neman gafara cikin ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah yake gaya mana: walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To wanda Allah ya rubuta musu cewa su mahrumai ne, an haramta musu samun wannan, yace suna tsammanin, yace tunaninsu na cewa anna man'a ziyarati aw safari ilaiha min babil muhafazati ala tauhidi, yace cewa hana ziyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma tafiya zuwa ga yin haka din, zuwa ga ziyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min babil muhafazati ala tauhidi, wato yana daga cikin babi ne na kiyaye tauhidin mutane kada su fada cikin shirka, shi yasa ake hanawa. Wato kada mutum ya je ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya kai ga ya fada cikin shirka, uzu billahi. Wa anna fi'laha mimma yu'addi ila shirk, sannan aikata cewa aikata ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya je umra ya kai masa ziyara, ko in ya je hajji ya je ya masa ziyara, yin haka din yu'addi ila shirk, yana kaiwa zuwa ga shirka, yana kaiwa zuwa ga shirka. To masu yin tunanin haka, in ji malam, ya ce fa huwa takhayyulun batilun dalun ala ghabawati mutakhayyilihi wa khabalihi. Wannan in kana bibiyar littafin Aljawharul Munazzam fi ziyarati qabrin Nabi al-Mu'azzam, safha na 56, zaka ga wannan magana da muke karantawa. Yace fa huwa takhayyulun batilun, wannan tunanin irin na waɗannan mutanen tunani ne na banza wanda ba shi da tushe, bai ginu akan wani abun da yake na ilimi daga Alƙur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ijma'i na malamai ba. Sannan tunani ne wanda yake gwada dalun ala ghabawati mutakhayyilihi wa khabalihi, tunani ne wanda yake gwada sakarci da wawancin wanda yake wannan tunanin da khabali da raunin hankalinsa. Yace me yasa? Saboda ai li'anna al-mu'addiya lidhalika huwa ittikhazul quburi masajid. Yace domin sananne ne cewa abin da yake kaiwa zuwa ga shirka ba ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane, mai da kabarin annabawa umuman ya koma masallaci wajen sallah, mai da masallacin kabarinsu ya zama wajen yin sallah, wannan ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kaiwa zuwa ga shirka, ba ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addu'a wajensa ba, ba wannan ne yake kai shirka ba. Saboda Annabi ya faɗa a hadisi yana cewa la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara sun mai da kabarin annabawansu masallatayya wajen yin sujjada, wajen yin sujjada. Sannan a wani hadisi yana faɗa yana cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, Allah kada ka mai da kabari na ya zama wani gunki da ake bautawa. To kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana abin da yake kaiwa zuwa ga shirka, ba ziyararsa bane, ba addu'a wajensa bane alaihi salatu wassalam. Yace li'anna al-mu'addi lidhalika huwa ittikhadhu al-quburi masajid wal 'ukufu 'alayha, sannan da dukufa akan kaburburan ana bautan Allah, ana kiran wani abu wanda yake ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wannan shine yake mai da su, yake mai da, yake kaiwa zuwa ga shirka, bautan waɗanda suke ciki. Wa taswiru suwari fiha, sannan da ajiye gumaka a cikinsu, a zo a yi gumaka kamar yadda Allah yake gaya mana cewa a Alƙur'ani, wala ya gusa wa ya'uqa wa nasran, da malaman tafsiri suke ce mana waɗannan gumakan duka wasu bayan Allah ne a da, abra sinin, da shekaru suka ja, ajiyal suka taho, sai suka yi ta ɗaukan waɗannan bayan Allah suna mai da su gumaka, har suka mai da su abun bauta, daga baya ma suka manta da bautan Allah subhanahu wa ta'ala.
Yace kama warada fil ahadithi sahihati, kamar yanda ya zo a hadisai sahihai wanda Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, kamar yanda muka karanta. Yace bi khilafi ziyarati was salami wad du'a, sabanin ziyara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da salam, ka je bakin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, salatu wassalamu alayka ya habiballah. Wa du'a, sannan da yin addu'a a wajen, ka je ka tsaya a gaban kabarinsa ka faɗa kamar yadda Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da a ce za su zo wajen ka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su zo su nemi gafara a wajenka, gafaran Allah subhanahu wata'ala a wajenka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafaran Allah. Allah ya ce wallahi da sun tarar da Allah mai yawan karɓan tuban bayansa mai jin kai. To wannan saɓanin haka. Ya ce wa kullu aqilin ya'lamu al-farqa bainahuma, ai duk mai hankali ya san bambanci tsakanin abubuwan nan guda biyu, abubuwa bambanci tsakanin shirka, mai da kaburburan annabawa ya zama shine abun bauta ba Allah subhanahu wata'ala ba, da kuma zuwa ziyaran kabarin Annabi dan addu'a da ziyara da gaisuwa. Kowane mai hankali ya san bambanci tsakanin wannan. Mara hankali ne yake kwaci ba tsakaninsu, ya mai da zuwa ziyara da gaisuwa da yin addu'a ya mai da shi shine, ya mai da shi bauta, bautan wani Allah, a'udhu billahi. Yace wa yatahaqqaqu anna an-naw' ath-thani idha fu'ila ma'a al-muhafazati ala adab ash-shari'ati la yu'addi ila mahdhurin albatta. Yace wa yatahaqqaqu, kenan yana tabbata, annan nau'a thani, nau'i na biyun nan wanda shine zuwa ziyara da ziyaratu wassalamu wad du'a, ziyara da sallama da addu'a, idza fu'ila, idan aka aikata shi, ma'al muhafazati ala adabi shari'ati, tare da kiyaye adabun ziyara a shari'a. Mutum ka je ka tsaya a nitse a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Waɗannan su ne adabun tsayuwa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'amala da shi, kamar yadda wannan suran ta gaya mana, Suratul Hujurat. Shi yasa da sahabbai suke kiranta da Suratul Adab, surar ladabi. To yanda shari'a ta gaya mana da kiyaye waɗannan laduban na adabu shari'a, idan mutum ya kiyaye su ya aikata haka, ya je ya tsaya a wannan wajen ya yi wannan addu'a a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ziyara, yin haka la yu'addi ila mahzurin albatta, baya kaiwa zuwa ga wani abun da ake tsoro ko wani abun da ake gudu mutum ya fada cikinsa na shirka, albatta, kwata-kwata, itlaqan, mutlaqan, baya kaiwa zuwa ga haka. Wa annal qa'ila bi man'i dhalika jumlatan saddan lidhari'ati mutaqawwilun ala Allah wa ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Cewa duk wanda ya faɗi cewa yin hakan, zuwa ziyara da gaisuwa wajen manzon Allah da addu'a sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yana hana yin haka wai saddan lidhari'ati, saboda kangaye mutane da toshe hanyar da za ta kai zuwa ga shirka, shi yasa yake hanawa. To wannan mutaqawwilun ala Allah ne, wanda yi wa Allah ƙarya ne, wanda yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne, saboda Allah bai hana ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, shine ya hana. Bayan kuma cikin as-salafu salih ko Imamu Malik ne na cewa man khafa ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma lam yakhaf alaiha nabiyuha, duk wanda ya ji tsoron wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda annabinta bai ji mata ba, to wannan ya zama muta'assif, wannan ya zama wanda yake shishigi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a addini.